Rayuwata, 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 rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Ni ne naku Nasir Rabiu kamar yadda aka sani. A yau cikin shirin Rayuwata muna tare da Nusaiba Umar Usman, a 'yar kasuwa wadda ta yi ƙoƙari ka'in da na'in domin ganin ta gina kanta a ɓangaren kasuwanci. Labarinta labari ne sosai mai burgewa saboda yana yi wa mutane wahala sosai. Kin san ba kowa ne zai iya fara kasuwanci da yadda kika fara ba. So na san duk wanda ya kalli interview nan har ƙarshe, insha Allah zai ji irin jajircewa da ta yi da kuma ƙoƙari da ta yi, Allah ya bata nasara. Kin san shi wannan shiri na Rayuwata, mutum yana ba da labari ne akan abin da ya faru a rayuwarsa na zahiri. Ina son ki kalli masu kallon mu, ki ba mu labarin rayuwarki da kuma nasarori da ƙalubale da abin da ba a rasa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Sunana Nusaiba Umar Usman, Hausa Fulani, an haife ni a cikin garin Kano. Na yi karatuna tun daga primary school zuwa secondary school duk a garin Kano, and alhamdulillahi yanzu haka ma ina Kano, aure ya zauna da ni a Kano. Sannan duk wani business ɗina da nake ina yin shi ne a cikin garin Kano.
Masha Allah. To idan muka ɗauki labarin ka'in da na'in, bari mu fara da maganar makaranta. Kin san normally akwai abubuwan da zaki ga irin akwai funny funny abubuwan da mutum baya mantawa a makaranta. Ki ɗauki kamar misali, kin ce kin yi rayuwarki a Kano gaba ɗaya. Kin ga baki sami irin experience na zuwa boarding school wani garin ko wani abu makamancin haka ba. Me ya faru da ke lokacin da kina secondary school? Akwai wani misali, let's say mu ɗauki irin yadda kika yi rayuwa tsakaninki da ƙawayenki da wasu abubuwa, me zaki iya tunawa?
To ina tuna rayuwar da na yi da ƙawayena na primary school da na secondary school, duk da yanzu yawancinsu ba ma tare.
Na'am.
Sabida aure da yanayin shekaru, wasu suna Kano, wasu ba sa Kano. Da only dai mutanen da muke contact da su few ne gaskiya, ba su da yawa.
Na'am.
But alhamdulillah ina tuna irin rayuwar da muka yi ta ƙuruciya, ta jin daɗi da sauransu. Alhamdulillah.
Wani malami kike iya tunawa a makaranta? Musamman kin san makaranta akan samu irin malamai wanda za ki ga suna dan ba da, mu da muka yi boarding muna cewa tarbiyya. Irin malamai masu tsawwalawa kamar irin discipline master haka ko wani labor master ko wani abu makamancin haka.
Eh to gaskiya akwai wata malama da zan iya tunawa wanda duk wanda ya attending ɗin GSS Giginyu zai iya tuna da ita in dai a ɗan shekaran mu ne haka.
Na'am.
Sabida kusan ita ce discipline master ɗin.
Na'am.
Akwai wata rana zan tafi biki ƙauye haka ɗin nan, irin ranar Thursday, sai na je na yi lalle a hannuna. So daman an hana lalle, to duba ga Friday za mu yi tafiya, in na dawo daga makaranta ni dai na je na yi shirin biki.
Na'am.
Na yi lalle na, na je makaranta ran Friday, sai ta shigo class, sai ta yi question haka, sai na ɗaga hannu zan ba da ansa. Na ɗaga hannu na ba da ansa, ta ce kina gama ba da ansar ki fito. Sai na fito. So haka aka kai ni staff room, aka samo lalle, aka siyo lalle, aka shafa min shi daga sama hannan, aka rufe lallen nan nawa da ne gaba ɗaya, ya bushe, aka wanke, aka sa hydrogen, ya yi kamar dungulmi baki kirin. So abin nan gaskiya har yau in na tuna shi ina jin ba daɗi sosai da sosai. To haka aka zagaya da ni, aka nuna dai ga punishment ɗin da za a wa mutum wanda ya yi wannan abin, irin abin da na yi.
Idan ya irin abin
So ina tuna wannan.
To amma dai yanzu ai kin yafe wa malama dai, saboda kin ga ai ta yi ni dan ki zama mutum.
Ito haka ne, an yafe mata, amma ana tuna da shi time to time aka tuna ƙuruciyar.
Masha Allah. To bayan wannan akwai wani misali, wasu ƙawayenki da kike tsananin missing wanda maybe tun da kuka bar makaranta baki sake ganin su ba?
Gaskiya suna da yawa.
Amma kamar mutum uku haka wanda kuka shaƙu, wanda kuke karatu tare.
Akwai su da yawa gaskiya, amma akwai wata momi lokacin da na yi secondary school, gaskiya kusan ni ce ƙaramar class saboda ban da jiki a lokacin. Kusan ni ce ƙaramar class. To akwai wata momi, ba wanda ya isa ya kawo min irin wargi ɗin nan a cikin school. Za ta tsaya min irin ƙawancen da muka yi, kuma ka san lokacin tafiya ne a ƙafa, tare muke tahowa dai a koma tare, a taho tare, irin wannan abin daga gida a ƙafa.
Daga gida.
So ina tuna da su, su Badi'a, su Minci, Aliyu Minci ake ce mata, ina tuna da su.
Masha Allah. Amma kikan yi ƙoƙarin zuwa irin kamar taron get together da ake yi ko wani abu makamancin haka, ko baki taɓa attending ba?
Eh to, gaskiya na taɓa attending. Na taɓa attending kuma na haɗu da mutane, alhamdulillah an yi zumunci.
Masha Allah.
An sassamu contacts ɗin kuma wasu daga ciki.
Masha Allah. So bayan kin gama makaranta sai kika yi aure?
Eh, bayan na gama secondary school ban daɗe ba gaskiya ne aure.
Zuwa yanzu kina da yara kamar nawa?
Ina da yara uku.
Masha Allah. To masu kallon mu, za mu shiga cikin labari ka'in da na'in. Yanzu abin da zan tambaye ki shine, kin ce kina kasuwanci. Wani irin kasuwanci kike kuma ta yaya aka kika fara kasuwanci?
To gaskiya ni dai tun da na taso kowa ya san ni, duk wanda ya san ni, don ba shaidar da ake mun wacce nake jin daɗinta irin ta wannan. Duk wanda ya san ni sai ba ya santa da neman halak ɗinta, neman na kanta. So tun ina ƙarama nake ɗan irin haka dai business dai wanda ba a rasa ba na daidai lokaci. Amma ka'in da na'in dai lokacin da na buɗe shop shine business ɗin lokacin da ya bunƙasa, shekara 4 kenan. Shekara 4 da suka wuce. So shine na buɗe shop, amma daman ina yi a gida haka kaɗan kaɗan.
Masha Allah. To ta yaya aka kika samu jari har kika buɗe shop? Kin samu ne daga wurin mai gidan ko kuma wurin babanki, ko kuma a'a daman kina da kuɗi tun asali?
Eh to, gaskiya na haɗa jari na, ba zan ce ina ɗan yin kaɗan kaɗan kamar yadda na faɗa. Amma the first jari wanda zan ce na same shi da yawa, na karɓa ne all thanks to mijina and Zenith Bank. Akwai wani abu da ake lokacin ana cewa Easy Woman. Sunan loan ɗin kenan. Na karɓi 500,000.
From bank?
From bank, yes. To ta haka na fara. A lokacin gaskiya interest ɗin ba wani mai yawa ba ne ba, bai taka kara ya karya ba kuma. Wannan ɗin da aka baka ka biya kusan shekara 2 ne, a natsa za ka biya kuɗin kamar baka biya, bai wuce ka karɓi 500 kana juya ta ba, bai wuce abin da kake badawa ba, 'yan ribar da kake samu a ciki. So ta haka gaskiya na fara business ina da wannan 500 ɗin, har Allah ya kai gaba gaba dai jarin yana ta bunƙasa haka har 5 million sun bani. Kuma alhamdulillah.
Bank.
Zenith Bank, yes. Sun bani har 5 million kuma alhamdulillah na mayar musu shi. Ban taɓa tsallake wata ban sa musu wannan kuɗi ba tun da nake, tun da na fara. Watan nan yana yi ban taɓa, bai su taɓa debiting ɗin account ɗina babu wannan kuɗi a ciki ba. So ina alfahari da wannan da kuma wannan taimakon da suka min, dan zan ce kusan su ne suka ɗora wannan business ɗin da nake yi.
Masha Allah. Masha Allah. To amma za ki ga mutane akan ce kamar bashin banki na da matsala kaza kaza. Ke ya aka kina mace, me ya ja ra'ayin kika karɓi bashin banki, baki ji wannan tsoron ba?
Eh to, akwai ƙalubale da yawa a ciki, yanayin zaka je da ma ake preaching da sauransu na malamai da sauransu. To amma akwai abin da in ya kama ka, ya kama ka ne ko ya zama dole, saboda yanzu hardly ka samu, in baka da shi na kusa da kai baka da shi, baya da shi, hardly ka samu wanda zaka je ka roƙi aron kuɗi a hannun shi Mai yawa kamar wannan, ka ce ya baka damar ka juya ka dawo mishi da kuɗi.
Mai yawa.
I don't think, ba za a ce babu ba, amma za a yi wahala kafin ka samu wanda zai iya maka wannan alfarma a dai yanzu, a iya abin da na sani from the experience gaskiya.
To alhamdulillah. A yanzu menene abubuwan da kike siyarwa kuma abubuwan da aka fi sanin ki da shi, tunda kin ce gashi kuɗi ya bunƙasa har kin samu daga 500,000 har kin iya karɓar miliyan 5, kuma kin ce kin biya kin maida. So zuwa yanzu menene abubuwan da kike kawowa a wannan misali shop naki?
Eh to, a shop ɗina da na buɗe ina sai da atamfofi, laces, takalma, jakunkuna, turare, kayan takalman yara da sauransu. Ina kuma ɗinki. Ina kuma sai da ready wears duka dai a cikin shop ɗin. Saboda in ka buɗe shago ba za ka tsaya kan abu ɗaya ba, saboda expenses na shago dole wani yake tada wani, in can bai motsa ba can zai motsa. To shi yasa da na fara kaɗan nake ta in ƙara wancan, in ƙara wancan. A haka dai Allah ya taimaka business ɗin ya ci gaba.
Masha Allah. Alhamdulillah. To masu kallon mu, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci domin mu ba wa baƙon mu ruwa ta ɗan sha. Gara mu baki ruwa ki sha.
To na gode.
Rayuwata, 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 rayuwa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. So alhamdulillah, kamar yadda kika ce kina kasuwanci, za mu so mu ji wani irin kasuwanci kike, sannan kuma ina ne Inda address ɗin office ɗinki yake da sauransu.
Shop ɗina yana nan a Tarauni, kan titin da zai kai ka makabartar Tarauni.
In aka biyo ta can Tarauni kenan ko kuma ta nan Farm Center?
In ka biyo ta gidan Bello Maitama. In ka biyo ta gidan Bello Maitama, kana hawa kan titin da zai kai ka makabarta, shop ɗina ne na farko daga hannun dama kenan, daga hannun dama. Hagu, I mean, hagu.
Akwai wani mai ɗaukan hoto, Shakaka.
Yauwa, kusa da nan.
Ok, masha Allah. To Shakaka, lamba ka ta fito.
Shop biyu ne ya raba mu da da shop ɗin shi.
Eh, masha Allah. Ok.
And just of recent, bai fi sati 2 ba.
Na'am.
An samu ɓata gari sun je sun fasa shagon nan nawa.
Subhanallah.
Sun kwashe komai da ka sani na ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi. Amma na yi reporting dai, ana ta dai bincike, amma har yanzu dai ba wani abu da aka samu daga wannan. Ba abin da zan ce wa da Allah dai sai godiya. Godiya da nake wa Allah, duka abin da aka zo aka ɗauka a shop ɗina mallaki na ne. Kaga yanzu da a ce akwai bashin banki a kaina ko na wani ko kayan wasu nake kasawa nake siyarwa, to kaga da yanzu tashin hankalin da nake ciki ya fi na abun. To amma alhamdulillah, ba abin da zan ce wa da Allah.
La ilaha. Amma kina an ɗauki kaya akalla ya kai kamar na nawa?
Da yake to kaga shop ne wanda duk wani abu da ka samu kawai turawa kake a ciki. Ba wai ƙididdige kuɗin ne ba, amma dai na san kayan da suke cikin shop ɗina za su fi 15 million a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi.
Inna lillahi wa inna. To an ɓalla ne da kwaɗo ko kuma a mukulli aka sa aka buɗe?
To ina da irin dai wannan door ɗin na 'yan kasuwa dai da suke da shi.
Na'am.
Da keys a ciki da komai. Ban san taya aka yi ba dai, duk wanda dai ya je abin nan da makamai suka je sosai, kayan aiki, because kwaɗon da ke jiki, padlocks ɗin ba su ɓallu ba, ɓamɓaro ta aka yi daga ƙasa.
Tun daga ƙasa?
Tun daga ƙasa aka ɗan yi rabi da ita. Suka shiga suka yi abin da suka yi, suka tafi.
Kai, so sorry. Amma an taɓa wa mutane sata ne ba kamar maƙotanki da suna gurin ko kuma ko ke ce wadda aka fara? Kin ga da an yi dama ya kamata ki samu alert don ki ƙara kula da tsaro.
Eh, gaskiya ni ce dai a dai nan ɗin dai, to ni ce ta farko.
Kai, Allah ya mai miki da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
So amma na san duk da haka masu kallon mu za su so san takamaimai abubuwan da kike siyarwa a gurin da sauransu, tunda ai ba dainawa za a yi ba, never give up.
Insha Allah.
Yanzu aka fara insha Allah. Menene abubuwan da kike siyarwa kuma misali ko yanzu in mutum yana son ya siya abubuwa, tunda misali kina oda da wasu abubuwa makamantan haka, ta ya za a iya samun ki?
Ito ina sai da atamfofi, laces, jakunkuna, takalma, turare, ɗinki, ready wears duka ina siyarwa. Sannan shop ɗina dai kamar yadda na faɗa yana nan a Tarauni, kuma duk wanda yake buƙata zai iya tuntuɓa ta ta wannan phone number ɗin 07060869160.
Masha Allah. Masha Allah. Ina son ki kalli masu kallon mu ki ƙara gaya musu lambar, sannan ki faɗi Instagram account ɗinki da misali mutum zai iya miki magana a kai.
Number da za a same ni a ita shine 07060869160. IG account ɗina Closet Corner, closet underscore sai corner. TikTok account ɗina ma haka, Closet Corner, closet underscore then corner.
Masha Allah. To alhamdulillah, mun tausaya miki sosai ta wannan asara da kika samu, kuma Allah Ubangiji ya maida miki alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Amma menene plan ɗinki ko kuma me kike tunanin zuwa kowane tunani kike da shi nan da shekara 5 idan Allah ya ƙara sake baki dama?
To, a yanzu dai abun nan har yanzu yana raina, ban san ta ina zan fara ba. Because ba wani abu ne kake da shi a ƙasa ba wanda zaka ce zaka ƙara ɗaukowa ka zuba ka juya. Amma dai kamar yadda ka faɗa, I will not give up. Zan ci gaba yanzu daga haka, tunda dai dama Allah ne ya baka. Kuma yanzu ma Allah ya san an yi. Baka san kuma gaba me Allah zai iya maka ba. And irin addu'o'in ma da na samu lokacin da abun nan ya same ni, shi yake ƙara wanke mun zuciya, because mutane da dama in ka san wannan bakin wannan, baka san na wani ba, baka san wani Allah zai amsa ba.
Gaskiya.
Ce Allah zai miki abin da ya fi haka. To ina fatan Allah ya min abin da ya fi haka insha Allahu.
Masha Allah. To ba za mu ƙyale ki haka ba, kin san duk lokacin da muka samu mutum muna interview da shi, mukan ɗan taɓa ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa ta aure da sauransu. Alhamdulillah kina da aure kuma kina kasuwanci, sannan kina zuwa makaranta. Ya za ki iya misalta ko kuma jinjina ga mai gidanki na irin support da ya baki, saboda akan samu ƙalubale da dama wasu Maza ba sa ba da dama, ba sa bari a yi karatu. Ki gashi ya ba kina karatu, kina kasuwanci, har kin samu damar buɗe shop. Kin ga wannan jan namiji ne, hero. Eh, wani irin kirari zaki masa wanda masu kallo za su san cewa a tabbas yana ƙoƙari kuma ya jajirce don ya ga kin ci gaba?
Gaskiya ba abin da zan ce sai alhamdulillah, because duk wani mataki da ka kai, da na kai amin, shi yana gefe na. Duk wani abu da nake yi ya goya mun baya, because ko ka samu komai na rayuwa kana da shi, in baka da support ɗin namiji, mijinka, so ba inda zaka je, because akwai trauma, akwai tashin hankali da sauransu. Amma shi ya bani haɗin kai, ya bani ƙarfin gwiwar in ci gaba da yin business ina da duk wani abu da zai sa in ci gaba yana son wannan abu. So gaskiya bana samun wata matsala ta ɓangaren shi pertaining business ina, alhamdulillahi.
Masha Allah.
Na gode mishi kuma Allah ya dube shi ya dubi bayan shi.
Masha Allah.
Addu'ar da zan mishi kenan.
To alhamdulillah, amma dai kina ƙoƙarin dafa abinci da wasu abubuwa makamantan haka, ba daddojewa kike ba saboda kina samun kuɗi?
Ai full table nake yi.
A'a, ai saboda mun san ana dan samun wani lokacin sai ku riƙa dan daddojewa.
A'a, ba na yin wannan.
Kuna zuwa aiki, kuna zuwa kaza.
Ai
Yallaɓai dai kana da shan girki ko? To amma yauwa, to bari in ɗauko zancen kuɗin cefane. Kin san a kowane lokaci in muka samu macen da take sana'a muka mata wannan tambayar.
Okay.
Wasu za ki ga in suna sana'a suna da ƙoƙari sosai, irin like ko da mijinsu bai nuna, ko da yana da kuɗi sosai yadda ya kamata, wata takan so ta nuna cewa ita ma fa yanzu tana samun kuɗi. Za ki ga ita ce siyo su kaji, su kifi, su dankali, sai su indomi da su doya haka da wasu abubuwa makamantan haka, don ta ga cewa in ya dawo wata rana bai ba da kuɗin ba, amma zai ga dabge da waye da sauransu.
Mm. Mm.
To yaya Nusaiba take ita kullum tana jira a kawo ne, ko kuma ita ma tana ɗan fito da kuɗin da take samu a tarauni?
To ai duk mace ba za ta ce kuɗinta baya shiga a cikin gida ba.
A wannan ai akwai wayan da kuke yi a kuɗin da ake bayarwa na cefanen, sai ku ce kaza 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 da sauransu.
Ban gane ba.
Eh mana, ai akwai wanda suka gaya mana based on experience.
Mm.
Kin gane? Ni kin ga tawa tana zubawa.
Tana zuba nata kuɗin?
A tana zubawa wallahi.
Mu ma muna sawa.
A ni tawa ƴar aljanna ce wallahi tallahi, tana zuba kuɗin ta daidai gwargwado.
To mu ma muna sa gaskiya, don wata ran zaka dama ka tarar da abin da baka yi expecting ba, especially in ka san ni ina da wannan habit ɗin ma gaskiya, in na san ko abu aka min na jin daɗi haka.
Mm. Na'am.
Tunda ka san rayuwa akwai kowa da yanda yake faranta wa mijin shi ko zan yi mishi abin da bai ma yi expecting ba.
Mm. Na'am. Mm.
Zai zo ya tarar da shi kuma zai ji daɗi ya godiya ya shi albarka. Ina yawan yin haka gaskiya.
Masha Allah. Masha Allah. To
Har abin da ba za a faɗa ba ma, don ni har ɗinki ina iya wa mijina.
a'a, kina iya wa mijinki ko kina masa?
Sai ina mishi especially birthday ɗin shi haka, sai dai ya zo ya buɗe wardrobe ya ga kaya a ciki.
To da sallah fa?
Da sallah ma ina yi, amma na fi da birthdays gaskiya.
Na gane. To anko kuke yi ko kuma dai kawai dai kina da ɗinka mai?
Mm. No, kawai dai ina ɗinka mishi, na san tailor ɗin shi, zan aika wa tailor ɗin shi kayan tun da shi ya san measurement ɗin shi, zai mishi ba tare da ya sani ba.
Mm.
Zan biya kuɗi in yi komai in zo in ajiye mishi a wardrobe. Ba ma dole wai sai birthday ɗin ba, ina ɗan yawan yin wannan abin. Ya kamata mata su koyi wannan abin.
A aiki kalle su ne da kyau.
Dan yana siya zuciyar ɗa namiji wa'innan kyautatawa ɗin.
Ya ki a yanzu bayani zaki da kyau. Ki kalle su ki faɗi cewa ke ga formulolin da kika bi mijinki yana baki dama wallahi kina kasuwanci da kyau. So ki ba su shawara wanda suke ƙorafi mijinsu ni baya bani dama, ya hana ni kasuwanci, ya ƙi bari na na fita, ni wallahi sai na nemi na kaina, ni kaza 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 kaza. To yanzu ki kalle su ki ba su shawara.
Shawarar da zan ba mata 'yan uwana, duk namijin da zai baki ki nemi na kanki, to ya gama yi miki komai, because akwai mazan da suke hana matansu fita su nemi na kansu. So in kika samu kanki a ɗaya daga cikin wa'annan lucky ones ɗin da suke neman na kansu, ya kamata ku rinƙa yi musu abubuwa na kyautatawa, ya tabbatar da cewa yes, business ɗin kike kuma kina samu, tunda in baka samu akwai abin da baka isa ka yi ba, especially ka je ka siyo kayan nan ka ɗinka wa mutum.
Mm. Mm.
Namiji dai da wuya ya samu wannan kyautar ko a gurin abokanan shi ne, in ba a gurin ki ke ɗin ba.
Gaskiya ne.
Yan special abubuwa on these boxes, duk mata yawanci suna ɗan wannan kyautar, amma ta wuce wannan in dai har kina samu.
Mm.
Shawarar da zan ba da kenan, kuma zai ji daɗi kuma zai ƙarfafa miki gwiwa.
A to ai yanzu nan shawara kika yi ta bayarwa akan wannan, baki shiga ainihin kicin ba. Ai maza a nan suka fi buƙatar support. Dan magin nan in ji kin ce a dan siyo jaka guda a aji, ko ba haka ba ne?
Ai kicin. To a ɗan rinƙa aran.
Cefanen nan maimakon a ce bai ba da kuɗin cefane ba.
Ai ka san kuma ka san me, akwai mazan da ba sa son mata su sa kuɗi a na cefane.
A'a, wannan wayo ne. Ba namijin da baya so a sa na ce. Ai ba wani abu ne ba. Ai ba ci aka ce ki kullum ba.
To, a ɗan rinƙa sawa a na cefane.
Irin ɗan dabgen nan da ya wata rana ya shigo ya ga farfesu, ko ba haka ba ne ba?
A ɗan rinƙa yin wannan na kyautatawa shi ma, especially in kika san mutum ko ɗan ya fita yana fushi, to in ya dawo ya tarar da kin cika tebur da abinci, sai wanda ya zaɓa.
Maza ai gara in shiga muku ai. Eh.
Kun san ba abin da yake saurin saukar da anger irin abinci. Maza suna son su ci abinci. To a rinƙa yin wannan insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kun ji yadda muke tattaunawa akan mahimmancin kula da miji. Domin muna yawan kawo muku ƙalubale, wasu na cewa mazajen su ba sa kula da shi, wasu na cewa mazajen su ba sa kula da su. To alhamdulillah, kun ji dai yadda Nusaiba ta yabi mijinta, yadda ya bata support, ya kuma ke ci gaba da kula da ita, ya zama mata bango, ko? Tunda kin ce ya zama miki bango ta ko ina. To masha Allah, muna masa godiya ƙwarai da gaske. To malama Nusaiba, kin san dukkan nasara tana tare da ƙalubale. Ba za mu ɗauki tambayar da zan miki ba ƙalubale ba ne ba, amma menene ya taɓa faruwa da ke a rayuwarki?
Haka ne.
Wasu abubuwa ne suka taɓa faruwa da ke wanda ba za ki taɓa mantawa da su ba?
To gaskiya abin da nake tuna shi in shiga damuwa da tashin hankali shine mutuwar mahaifina.
Allah sarki.
Because rayuwar da muka yi, Allah ya jarrabe shi da jinya for a long time kafin ya rasu. Ya yi shekara kusan 8 yana jinya, yana kwance.
Allah sarki.
And mahaifina alhamdulillah ya ba mu tarbiyya, mutumin kirki ne, malami ne, mai zumunci ne. Kowa ya yi mishi wannan shaidar. Tun da muka taso ba mu taɓa ganin shi yana musayi yawu da wani ba. So kullum na tuna shi da yanayin da ya shiga kafin ya rasu, ina shiga damuwa sosai. Allah Ubangiji ya sa yana kyakkyawan makwanci.
Amin, amin dan ya Rasulullahi. Amin dan ya Rasulullahi. Wace shawara za ki ba wa 'yan uwanki mata wanda iyayensu ke raye a halin yanzu, a matsayinki na wadda Allah ya ɗauki mahaifinki kina raye?
So duk wanda yake da iyayen shi, kullum malamai suna wa'azi. Shawarar dai ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce a buɗe. Duk wanda yake tare da iyayen shi, ya yi iya ƙoƙarin shi ya kyautata mishi, ya kyautata musu, because baka da wanda suka fi shi.
Na'am.
Babu wanda suka fi shi. Kuma in kana son rayuwarka ta yi kyau ma, sai ka yi wa iyayenka hidima tukunna kake ganin albarkar rayuwa.
Gaskiya ne.
And alhamdulillahi, ko na tuna mahaifina, all abin da zan iya mushi, na yi mushi. So shine sauƙin da nake samu a cikin zuciyata, because a yadda yake a kwancen nan, sabida paralysis, ka san hidima ce mai babba ba ƙarama ba. Wata rana zan ɗauko shi in kawo shi gidana, in ɗan yi 3 days da shi, in ɗan mishi hidima, in samu wannan ladan tukunna in mai da shi gida.
Lada.
Kusan ba zan ce kullum ba, amma duk ran da na tasa abinci zan ci, sai na tuno shi. Haka zai sa sai na ɗauka na je na kai mishi na bashi ya ci tukunna zan samu nutsuwa. In na tuna wa'annan memories ɗin da muka yi da shi, ina gode wa Allah da duk wani abu. Da yana nan yanzu, na san da hidimar da zan mishi ta fi ta yanzu, ta fi ta da, amin. But alhamdulillah, kullum muna sa shi addu'a, kuma in Allah ya yarda yana cikin kyakkyawan makwanci.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya masa rahama.
Amin ya rabbi.
To masu kallon mu waɗanda suke da iyaye a raye, tabbas ku ci gaba da kula da su. Kin san akwai mata suna da ɗan wani mentality kaɗan, ko kuma in ce akwai mata da suke da kamar sakaci na kula da iyaye, especially maza. Kin san ko kun ce mace ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. A shi namiji gaskiya gaskiya akwai lokacin da yake kawo da yake buƙatar kulawa ta 'ya'yansa, ko mace ko namiji, saboda kowa da irin waɗanda Allah yake ba su.
Sosai. Sosai.
Wani sai ki ga 'ya'yansa gaba ɗaya mata ne, wani gaba ɗaya maza ne, wani kuma sai Allah ya haɗa masa duka guda biyun. So ki iya bakin ƙoƙarin ki, ko da kuɗin makaranta, ko da kuɗin aiki, ko da ma kuɗin ko ma dai yaya ne, in dai Allah ya rufa miki asiri kina samu, ki kyautata wa iyayenki kafin Allah ya ɗauke su. Saboda ran da kika ji babu su, ya kike ji yanzu da Allah ya sa mahaifinki baya raye, kuma gashi kin samu damar da inda yana raye sai ƙarfinki ya ƙare?
To, yanda nake ji gaskiya ba zai misaltu ba. Ba zai misaltu ba sabida rashi ne wanda babu abin da zai iya maida maka shi. Inda a ce yau za a dawo min da mahaifina, in ba da musayar wani abu da nake da shi, ko kaina ne zan iya badawa.
Amma na san Allah yana sane da mu.
Sorry.
Kuma duk mai rai mamaci ne. So Allah Ubangiji ya ba mu ikon da shi cikin aminci.
Amin dan ya Rasulullahi. Allah ya masa rahama, sai haƙuri. Allah ya masa rahama. Allah ya masa rahama. So bayan wannan, menene kuma abin da ya taɓa faruwa da ke wanda ba za ki manta ba?
To, ƙalubale dai suna da yawa, amma ni duk wani abu da ya shafi wani abun duniya haka, like ko wani abu da ya same ni a shop ɗina, kaga abu ne na tashin hankali.
No.
Ka daɗe kana gina rayuwarka, rana ɗaya wani ya zo ya maka haka. So in na tuna shi dai, quite sure zaka ji babu daɗi, amma ka san Allah zai iya maka wani abu da baka yi tunani ba. So duk wani ne abu na rayuwa da ya same ni, ina ɗauka shi a matsayin ƙaddara, kuma ina karɓar ta hannu bibbiyu, ina kuma gaya wa Allah in gode mishi. Tun da daman ita rayuwa ba a barin bawa babu jarrabawa.
Gaskiya ne.
So duk wani ƙalubale da ya zo min, ina karɓar shi hannu bibbiyu, alhamdulillah. Kaga ko restaurant da muka buɗe, shi ma kamar yadda na ba da shawara akan partnership business. In za ka yi business, in kana da dama ka yi business ɗinka kai kaɗai.
Na'am.
To shi ma wani ƙalubale ne wanda na same shi, because abu ne wanda nake da passion a kan shi. Na kuma sa lokaci na, na saka dukiyata a ciki. Na haɗa, mun haɗa, mun yi wannan business ɗin. Sai da na yi wata 8 ina wannan aikin restaurant ɗin kafin ma ga yawwa Renovation da sauransu da sauransu.
Kasuwanci. Kamar organizing ɗin yadda zai zama standard.
Sai da na 8 months. A lokacin ina yin wani lesson, akwai wani schoolmate ina ne da yake man lesson haka. Ina son lokacin kafin in koma makaranta kenan, na ce tun da ka daɗe ba ka yi karatu ba, bari. So a lokacin nan wallahi sai da na aje wannan Lesson ɗin da muke yi da shi, sabida ina canza a mun waya kaza kaza, wani aiki dole sai ka zo.
Lesson.
Haka na aje wannan karatun, na zo na yi focusing akan wannan restaurant ɗin. Ya zo ya zama abin da ya zama. Ana farawa, abu ɗaya biyu ya shiga ya gifta. So haka business ɗin ya zo ya lalace min. So ka gani, in abin ka kai kaɗai kake yin shi, za ka samu duk wata matsala da ta zo maka kai kaɗai za ka yi solving ɗinta. Amma in abu biyu ne, wannan zai so a yi kaza, kai kuma kaza kake so a yi. A cikin ku kuma kowa yana da right, equal right kuke da shi a wannan abu. So kaga akwai ƙalubale. Ina bawa kowa shawara da in har za ka iya, ka yi kai kaɗai, saboda ba wai ɗan uwa ba, ba wai wani ba, duk wanda business ya haɗa ku, wanda kake mu'amalar arziki ne da shi, haka ne?
Gaskiya ne.
To ko ba dan uwa ba ko wani, in kuma abin ya zo ya samu matsala fa, wannan fa relationship din fa da wuya kuma ya da ya miƙe. So kaga ko dan wannan kai saving din wannan, ya kamata ka san me za ka yi kafin ka yi haka.
To, kin yi magana akan ƙalubalen da kika fuskanta na partnership business da kika yi. Na san masu kallon mu za su so su ji dalilanki da yasa kike ta cewa ya kamata mutane su ji tsoron yi, tunda akwai wanda da yawa an yi kuma yana ci gaba da gudana ba tare da an samu matsala ba. Kina ganin ba ku ne ba ku dora shi akan daidai ba? Menene takamaiman abin da ya faru?
Eh to, gaskiya duk wata ka'ida da ya kamata mu yi, mun yi ta, tunda kafin mu fara business ɗin ma mun saka lawyers a ciki.
Na'am.
Ita tana da nata, ni ma ina da nawa. Mun rubuta agreement. Daga baya ne maganar ta canza, aka canza magana, because a yadda muka ɗora kadin business ɗin, ta ce ita she will be a silent partner, ni ce zan tafiyar da komai. To akan haka muka fara wannan business ɗin. Mun investing 10 million a ciki. A cikin 10 million ɗin nan kowa ya ba da 50-50. And tun daga farkon renovation ɗin gurin da komai da komai, fenti, siminti, menene, flowers, rumfa, komai, zuwa siyayya kayan kicin da sauransu, komai ni na yi shi, ɗauko ma'aikata. Ita dai za ta sa kuɗinta. Sai da na yi wata 8 ina wannan aikin. Ilimina Idea ɗita nan in ga bai yi ba, in ce kaza za a yi nan, kaza za a yi. Ba ma wasu muka kira irin planners ɗin nan su mana ba, komai ni na planning ɗin shi da kaina. Har wata makociyata take ce min ya kamata na sai baki rinka yin planning ɗin, saboda kin iya decorating ɗin guri, za ki iya fitar da abu mara kyau ya zama mai kyau. Ta ce ki rinka charging ɗin wannan, shi ma business ne, because in kaga gurin lokacin da yake da yanzu yadda aka mai da shi, za ka san an yi ƙoƙari a wurin. Sai da na yi wata 8 ina wannan abin, na bar wani uzurin da nake wanda zai taimaki rayuwata da 'ya'yana na karatu kenan. Muka zo muka fara wannan business ɗin, ba a je ko ina ba, ba a yi wata 3 ba aka fara samun matsala. Sai ta zo ta zama active partner, yadda in kai setting rules, ita ma za ta yi nata, which kaga ba zai yi a ce a guri ɗaya ana da two bosses ba, sabida dole ɗaya ne wannan in ya ko a guri sai dai a ce president da vice ai ko, yadda in wannan ya faɗa shi wannan zai wannan ne. To akan haka abu ya zo ya lalace, and at the end of the day duk wannan ɗin da ka saka a gurin, ba a biya ka time ɗinka ba, ba a biya ka wannan ɗinka ba, and kuɗinka ma ba a biya shi ba, ba a biya ni yadda na saka ba. A lokacin akwai lokacin da muka fara ba mai tunanin zai kai wannan adadin kuɗin ba, tunda kusan shekara nawa ne, sai da na sai da fili na, na zo na ƙara sawa a ciki.
Bayan an fara.
Lokacin ka san yadda muke, in aka ce in aka haɗa 2 million aka kashe ta, sai a ƙara haɗa, let's say, 2 million a kashe. So irin aikin da ba mu san zai kai, tunda in ana aiki baka san nawa zai ci ba. Tunda ba
Ba ku san zai kai ku hada amount din kamar 5 million ba.
Ba mu sani ba. So at the end sai da na ɗaga fili na, na siyar da shi, na saka a cikin wannan guri, kuma kuɗi na bai dawo ba, sai 50% in kuɗi na aka maida mun shi, which na san inda an ba abin yadda ya kamata ba za a yi min haka ba. To shi yasa nake jan hankali ga duk wanda zai yi business, tunda ko ka yi rubutun ma kaga at the end of the day din abin da ya faru da ni. To irin wannan gudun irin wannan matsala, tunda a lokacin gaskiya na shiga cikin tashin hankali, because abu ne an san ka akan a gurin, kuma kai ma aka fi sani fiye da ɗaya partner din, kuma at the end abin ya zo ya zama ba naka ba. Kaga ai akwai ƙalubale a ciki.
Akwai cin rai gaskiya.
Akwai cin rai, amma a cikin kankanin lokaci abin na fitar da shi a raina, saboda ni ba ni da damuwa sosai. Duk abin da na fara na ga zai iya zama min damuwa, ba na son in sa damuwa a raina, sai ka ga na haƙura da wannan abin, na nemo kuma wani wanda zai maye mun gurbin wannan.
Masha Allah. Masha Allah.
So haka nake.
To yanzu idan na fahimce ki, kin sha ƙalubale sosai a partnership business. To Allah Ubangiji ya gina miki. Yanzu misali daman kin ga farko kin yi magana akan kin fara kasuwanci da bashin banki, kuma kin sami experience da dama.
Amin.
Yanzu gashi kin shiga a wata jaraba ta Ubangiji. Kina ga yanzu in banki suna son su ƙara baki bashi don su supporting ɗinki, za ki karɓa, ko kuma shi ma akwai wani experience da kika fuskanta?
Eh to, a rayuwar da na yi ta business akwai wani experience da na samu, kamar yanzu ala misali ka karɓi 10 million a wurin banki.
Na'am.
In 5 million, let's say 5 million ɗin da na karɓa, ka zuba kaya. Kana maida musu da kuɗi monthly. Kamar yanzu kai ka zo ka ganni da irin dukiya, ka yi min kallon can. A hankula a hankula kana biyan wannan dukiya, ka san raguwa take kafin ta ginu.
Eh.
In ka zo ka gama biya, what you have at the end, zaka ga ba shi ka fara da shi daga farko ba.
Zai zama riba ce. Uwar kuɗin an zame ta.
Only riba ce yauwa a ciki.
Maybe in an da ana kallon kayan miliyan 5 ɗin nan, so za su da na miliyan 2.
Sai a zo a kalli ta miliyan 1.
Eh, ko miliyan 1 ma.
Yauwa. To kaga kuma mutane ka san yadda suke, sai a ce to ko ta fara kare maka ne, irin wannan ba a san duk me kake going through a ciki ba. Ka san mutane suna da haka, wasu za su ƙari kuɗi su je su sai ma mota ne, su zo kuma kuɗin man mota ya gagare su. So irin wannan ni kawai wannan abun ne yanzu zai sa in dai ba wai irin natsatsen kuɗi za a baka a matsayin ka juya ka dawo da su at once ba, cire su monthly ɗin nan Yana da wahala, yana da wahala gaskiya, amma in a ce at once zaka biya irin
Yana da wahala. To misali in kika ƙara samun wata ko wata misali, tunda mace ce ke, tana da fili, tana da komai, tana so za ku yi partnership na wani business ɗin, za ki ƙara shiga?
Ba ka yankewa mumini kyakkyawan zato.
Na'am.
Kullum ya kamata ka zama mai yi wa mumini kyakkyawan zato.
Na'am.
Ba zan ce duka halin mutum ɗaya ake da shi ba. Akwai wanda za ka yi mu'amalar arziki da shi.
Ku rabu lafiya. Akwai wanda ba za a rabu lafiya ba. To gaskiya kafin dai in yi sai na yi bincike.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Masu kallon mu, kun ji kaɗan daga cikin nasarori da kuma ƙalubale na rayuwar Nusaiba Umar Usman. Allah Ubangiji ya ji kan mahaifinta, Allah ya sa yana cikin aljanna Firdausi. Muna miki ta'aziyya, Allah Ubangiji ya masa rahama.
Amin ya
Babban abin da ya burge na a labarin ki shine yadda kika nuna mahimmancin mai gidanki da yadda kuma yake baki support. Wannan abu ne gaskiya wanda ya kamata a jinjina miki. Ke ma kuma ki iya bakin ƙoƙarin ki ci gaba da kula da shi, musamman a daidai wannan lokacin kina buƙatar kula da shi sosai, shi ma yana buƙatar kula da ki. Domin duk wadda ta rasa mahaifi takan shiga damuwa sosai ka'in da na'in, wadda take buƙatar kulawa sosai. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya, Allah ya raya miki zuri'a ki 100%. Masu kallon mu, da haka muke ƙoƙarin kawo ƙarshen tattaunawa mu da Nusaiba, amma kafin rufe ban sani ba ko kina da wani saƙo da kike so ki isarwa masu kallon mu.
To, ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma ina so in ba wa mata shawara, mata 'yan uwana shawara.
Na'am.
No matter how little it is, ki fara sana'a in ba kya yi kenan. Duk wanda kike tunanin kina da shi, duk wani abu da kike tunani, in baka nema kana shiga damuwa kuma kana shiga matsala, especially a gidan aure. In baka da abin da, ko da kana da miji mai hali wanda zai maka, kafin fa a ɗauka a maka, wata rana za ki ji abin kina son shi da sauri da sauri, kuma ba lallai a miki shi a lokacin da kike so ba. To amma in kina neman na kanki, abubuwa da dama za ki yi su kafin ma ki jira a yi miki shi. To shawarar da zan ba da kenan, a daure a tsaya ka'in da na'in a nemi sana'a ko dan a kare mutuncin kai.
Masha Allah. To mata, kullum dai ana cewa a nemi sana'an nan, kullum ana cewa a nemi sana'an nan, sai a cewa a kare mutuncin kai. To mu ba ma kare muku mutuncin?
Kuna kare mana mana.
Duk fa mu ta ko ina fa mu ne fa.
Ku ne, ku ne a sama, amma mata muna da wannan culture ɗin.
Eh? To, a muku ku fa gaba ɗaya mata fa, ina gaya miki fa, gaba ɗaya ita mace 'yar aljanna ce.
Haka ne, insha Allah.
Saboda to duba za ki shiga gaba ɗaya ko da yaushe support take samu.
Haka ne.
In kika zama mahaifiya, 'ya'yanki su kula da ki.
Haka ne.
Kina ƙarama, yayyinki su kula da ki. Kin dan fara tasawa, wata tun daga tasawa ta za ta fara cin kuɗin namiji, samari za su fara zuwa, in Allah ya sa mata albarka da yawa. Ba ta sai ta iskanci ko wani abu ba. Akwai wadda take zuwa da nasibi.
To mu kuma hidimar da muke yi ɗin fa.
A haba.
Da ba mu da hutu, ba mu da lokacin kanmu, sai na gida, sai namiji.
To
Ai mu ma ya kamata a jinjina mana.
To ai ta ko ina zuƙe a juhu kuke yi.
To mu ma ai muna ba da gudunmuwa. In ba mu girka ba, ai ba za a je a nemo kuɗin a cikin kwanciyar hankali ba ko?
Alhamdulillah, duka Allah ya ƙara mana nasarori baki ɗaya, maza da mata.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Duk wadda take da aure, Allah Ubangiji ya riƙe mata.
Amin.
Wadda take da mijinta ƙwaya ɗaya, an tana da buƙata a ƙaro mata kishiya, ta bashi dama. Yi mana. Ai gara ma in yi musu wannan huɗubar. Saboda ya kamata a yi. Kin sa akwai wanda mazajen na son su ƙara amma babu chance. Ba dama. So bari in yi amfani da wannan daman ne musu addu'a. Duk wanda yake son A'a, addu'a ce wallahi.
A dai ba su shawara, a dai ba su shawara. A zamanin nan na yanzu kana da matarka guda ɗaya, ka riƙe ta ku zauna lafiya.
No, wallahi addu'a ce.
Saboda in wata ta shigo fa akwai matsala.
Wallahi kina ji, addu'a ce. Duk wanda mijinta yake son ƙara aure kuma ita ma tana so ya ƙara, wani dalili ko na rashin kuɗi ko na rashin wani abu ya hana shi, Allah ya hore masa. Wanda kuma suke Eh, to ai shine ne addu'a haka.
In yana da damuwa da ɗaya matar ba. In yana da damuwa da ɗaya matar ba.
Wanda kuma A'a, ki bari ai addu'a zahiri.
To.
Wanda kuma ya bai da damuwa da matarsa kuma ba shi da kuɗin ƙarawa kuma baya buƙatar ƙarawa, to ya zauna ya ci gaba da kula da matarsa 100%.
Au.
Ni dai kin ga ina kula da tawa.
Kar ku ji wannan shawarar tashi.
Ina kula da tawa Kamila. Duk duniya ba wadda ta kai ta iya girki.
Haka ne?
Kwarai da gaske.
Lallai ta karɓi tuta.
A wallahi ba wanda ba wata mace da ta kai ta iya girki.
Za mu zo mu ɗauki kwas a wurinta.
A Khadijatul Kubra.
Khadijatul Kubra ce.
Kwarai da gaske.
To Allah ya mata albarka.
Allah ya mata albarka, Allah ya sa ta gama lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya ƙara miki, Allah ya ƙara mun sanki a cikin zuciyata. Addu'a ce mai kyau ne mata.
Ita ma haka, haka ne.
Tana kula da ni ne yadda ba ki tunani wallahi.
Alhamdulillah.
Shi yasa da na ji kin ce kina kula da mai gidanki, sai na ƙara jinjina mai, domin na san shi ma yana kula da ki.
Haka ne.
Saboda haka Khadija, na baki 3 star. Eh, babu damuwa. Ni duk wanda ta ce za ta yi soyayya da ni, ai wahala za ta sha.
Ko?
Allah, saboda ba space.
Ba space ko?
Ba space.
To kar ku ji shawarar shi ta farko da ya bayar.
Yes.
Shi ma ya ce ba space. Kuma ku zama ba ku da space.
A'a, to ai ni abin da na ce, wanda yake da dama, wadda take da dama, kamar okay, sorry, akwai wanda yana son karawa.
Ku zama wannan.
Kin gane? Amma ko babu kuɗi Ko kuma wani abu makamanci haka, sai na ce Allah ya hore masa ya ƙara. Wanda yake son ya ƙara ta biyu, shi ma kuɗi ne matsalar ko gidan zama, Allah ya hore masa ya sami gidan zama da wurin zama.
Mu dai mu ne a ciki at the end kawai.
Kin gane? Yawwa, wanda yake son ƙara ta uku, shi ma ba kuɗi ko ba wani abu, Allah ya hore mar. Ta huɗu Allah ya hore mai. Wanda ko ba su ko ɗaya ba, su kuma mulkin Baba Buhari da Tinubu ya sa su a gaba, su ma Allah ya ba su.
Shawarar da zan ba ku dai, ku dai nemi mijinku ku kaɗai ku shiga, shine kwanciyar hankalinku. Kar ku je ku auri mijin wata, kar ku auren mana miji, kar ku auren mana miji. A to.
A ai dole ta sakaci da mijinta, akwai wasu suna jira.
A'a to ai ba mu yin ba, amma wasu cuso kansu suke yi. Dole ba 'yan matan yanzu. Su suke bin mazan ma ba su ake bi ba.
To ai duk namijin da aka gan shi a natse, kamuli, cikakke, ta gidan tana kula da shi da kyau, ai dole su riƙa sha'awar shigowa.
Ki addu'a Allah ya baki naki, in kika shigo akwai damuwa.
Saboda me?
A'a sun san sauran ai.
A kina da faɗan kishi kenan, ko kima za ki riƙa shaƙa wuya?
A'a ba shaƙa wuya ma.
To alhamdulillah, masu kallon mu, da haka muke kawo muku ƙarshen tattaunawa mu da Hajiya Nusaiba. Kada ku manta muna ɗan tattaunawa ne akan abin da ya shafi rayuwar aure da kuma abubuwan da ya shafi business. Mun ji irin nasarori da ta samu da ƙalubale. Amma ina son in baki dama ki tallata kasuwancinki da kyau, ki wasa kasuwancinki da kyau, saboda a cikin ƙanƙanin lokaci duk wanda yake kallon wannan shirin, dan Allah maza da mata, ku yi patronizing din business ɗinta saboda wannan ɓata garin da suka je suka yi mata ta'asa, kuma ku yi mata addu'a Allah Ubangiji ya bayyana mata dukiyarta. Hakika sun mata asara mai yawa, mai yawa sosai, wanda kawai dai sai dai mu ce Allah ya bayyana su, Allah ya mai miki da alkhairi. Dan Allah da Annabi, duk wanda yake siyan atamfa, lace da koma menene, ku yi maza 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 faka faka ku ja, tunda kina delivery ma za ki iya tura kowane gari.
Ko ina ina tura kaya.
Aiki maza maza ki tallata kayayyakin ki, maza na baki dama.
To ina roƙon duk wanda zai saurari wannan bidiyo na da ya taimaka wa marainiyar Allah mai neman na kanta, mai kishin kanta, wacce take so ta taimaki kanta, to ya taimaka min ya zo ya sai kaya a wurina.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Duk wani abu da kake buƙata na kama da abin da dai duk ake sawa a lefe, in ma masu aure ne, in ma samari ne kenan wanda za su yi aure, ina yi.
Kin dai zo gurin da nake so, kun ji ko addu'a ta ta fara karbuwa.
A'a samari na ce ba wanda zai ƙara aure ba.
A'a, masu son ƙara auren ma, masu son ƙara auren, ai kin san su ne ma suka fi kashe kuɗi.
To ina sai da komai, a daure a siya, ga azumi kuma ya zo. Wayanda suke da niyyar taimakon marainiya su zo su sai kayan rabon azumi a wurina. In samu in haɓaka, in samu in dawo kan bakin aikina, because yanzu ban san ta ina zan fara ba shop ɗina.
A insha Allah,
Ina dai daga gida yanzu, amma insha Allahu.
alfarmar manzon Allah, sanadiyar wannan program din shagon nan sai ya zo ya cika dam.
To Allah Ubangiji ya amince.
Ina tabbatar miki da haka. Ai mutane ba su ba mu kunya ba.
Insha Allahu.
Mu wayanda suke kallon program ɗin masu tausayi ne, masu imani ne, suna da ƙoƙarin su ga sun taimaka wa mata sun ci gaba. Kina zaune zaki ta jin waya rututu, baki san su ba, from nowhere za su ta turo order suna cewa ki sa musu Zamfara, Sokoto, Niger, Chad, Kamaru, sai kin fitar da kaya ƙasashen waje. Muna nan da ki.
To Allah Ubangiji ya amince mun.
Insha Allah.
Insha Allah, na gode.
To.
Na yau kowa fatan alkhairi.
Masha Allah, masha Allah.
Thank you.
To masu kallon mu, kada ku bani kunya. Da Allah a tabbatar wannan mareniya baiwa Allah a taimaka a si kayayyakinta, amma baki faɗa musu sunan gurin mai again, kin san wani zai iya zuwa kayan da nayin.
Sunan shop ɗina Closet Corner.
Na'am.
Address ɗinmu ina nan akan Tarauni, shop na farko daga hannun daman ka, number 5 kenan, Foundation Road. Sannan number wayata da za a same ni, wanda in kana kira zan ɗauka, shine 07060869160. Ina nan ina sauraron ku.
To masha Allah. Masha Allah, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu. In wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe. Kai subscribing, ka danna ƙararrawa domin in mun sa sababbin shirye-shiryen muka ci gaba da kalla. Na gode, ni ne naku Nasir Rabiu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwata, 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 rayuwa,